نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 3 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, kuma ya kama rana ta 20 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi na mai suna Ahkamu Dalailu Ashir Zulhijja wa Ahkamu Masail Udhiyya. Na littafin da ya ƙunshi wato falala na kwanakin 10 na watan Zulhijja da kuma matsaloli da suke da alaka da layya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na mu tashi shafi na 16. Mafhumul udhiyya wal hikmatu minha, haka ne ko? Mafhumul udhiyya, wato me ake nufi da udhiyya? In an ce al udhiyya me ake nufi? Wal hikmatu minha, ko me hikimar yin ainihin ita udhiyya din layya? Al udhiyatu, abin da ake cewa udhiyya, ma yudbahu min bahimatil an'am, shine abin da ake yankawa daga cikin dabbobin ni'ima. To wannan abin da ake yankawa shine al-udhiyya. Yawmal adha, kuma ana yankawa ne ranar layya, wa ayyamit tashrik, da kuma kwanaki uku bayan sallah. Taqarruban ila Allah ta'ala, dan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah madaukakin sarki ce lan yanala Allah luhuma, ai naman da kuke yankawa na layyan, naman baya zuwa wajen Allah ko wala dima'uha, ballantana kuma jinin da aka zubar a ƙasa. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da ke samun Allah kai waye ne an ce ai in an bashi umarni daga cikin ku zai bi, waye an bashi umarni zai bi, waye idan aka mai hani daga cikin ku zai hannu. Wa tutlaqu al-udhiyya, ana kuma furta kalmar al-udhiyya ala amaliyati zabhi, akan aikin yankan. Aikin yankan sunan shi ana aikin suna al-udhiyya. Wa tutlaqu kama tutlaqu isman lidhabiha, kamar yadda kuma ana furta sunan abin da za a yanka shi ma ana ce mai al-udhiyya. Dabban da a yanka ana ce mata ne al-udhiyya. Wa tadkhulu al-udhiyatu fi jumlatin nuski, ita wato al-udhiyya din ta shiga cikin wato jumla na abin da za a yanka, kal hadi, kamar hadaya, wal fidyati, da kuma fidya, wal haqiqa, da kuma haqiqa. Kama qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce kul, ka ce inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankana, wa mamati. Wa nusku huna, yanka a wannan aya da Allah ce inna salati wa nusuki, an nusku huna azabuhu, shine yanka, taqarruban ila Allah, dan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hikmatu min mashru'iyyati al-uluhiyya, hikiman da yake cikin shar'an talayya, hiya al-qiyam bi shukri ala ni'mati Allah, ala ni'mati Allah al-muta'addida allati la tu'addu wa la tusa. Wato hikiman da ke cikin yin layya shine tsayuwa tsayin daka wajen nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da Allah madaukakin sarki maka masu yawa. Ala ni'matin lahi almuta'addida, nuna yi wa Allah godiya ne akan ni'imomi wanda suke masu yawa da ya maka. Saboda haka duk lokacin da zaka yanka, Zaka hararo cewa kana yi wa Allah madaukakin sarki godiya ne akan abin da Allah madaukakin sarki maka na ni'imomi waɗanda suke mabambanta. Allah ce la tu'addu wa la tusa, wanda ba za su kirgu ba kuma ba za su lissafu ba. Ma'ana da zaka ce zaka ƙirga ko zaka lissafa ko zaka kirdige ni'imomin da Allah ya maka, Allah ba za ka iya ba. Haka Allah ya faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Inda za ku ce za ku kirge, za ku lissafe ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya lissafe waɗannan ni'imomi ba. Allah ya samu dace. Wattausatu ala nafs, sannan kuma yalwata ma rai ne, yalwata ma zuciya ne, wal ahli kuma yalwata ma iyali ne, wal jirani da makwabta, wal aqaribi da makusanta, wal asdiqa da kuma abokai. Duka kowanne wato yalwatawa ne gare shi idan kai lai, idan kowa ana sa ran zai dan samu dan ne dan taba. An gane ku? Wai ta'amun nasi, sannan kuma ciyar da mutane ne, da ana buƙatar in kai layya ana kyautata zaton za ana mamani zaka ciyar da mutane wannan nama. Wa ta'zimu sha'iratin min sha'air islam, kuma girmama wata alama ce daga cikin alamomin musulunci. Girmama wata babban alama ce ta sha'ira daga cikin alamomin addinin musulunci. Wa ihya'u sunnati Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma raya sunnar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce fa basharnahu bi gulamin ahalim, muka yi masa bishara da samun wani yaro mai haƙuri. Muka yi masa bishara da samun wani yaro mai haƙuri. Falamma balaga ma'ahu saya, yayin da yaron nan ya kai misali, an ce ya kai shekara 12, kuma shi kenan masa a wancan lokaci. Kala, sai kwanta bacci, sai mafarki kawai an ba shi umarni ya yanka wannan ɗan. Wannan ɗan kuma shine Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Qala ya bunayya, sai Annabi Ibrahim ya ce ya kai ɗana, inni ara fil manami, lallan ina gani a cikin bacci na, ma'ana na mafarki, anni azbahuka, zan yanka ka. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, da abin da suke mafarki sai tabbata. Inni ara fil manami, lallan ina gani a cikin bacci, anni azbahuka, lallai an ban umarni in yanka ka. Fanzur, amma ka je ka duba ma za tara, ya kace ganin wannan mafarki, ka je kai tunani ya zaka kalli wannan mafarki, shine fanzur ma za tara, ka je kai nazari, kai dubi akan wannan mafarki na ka ga yadda ya abin zai kasance. Wannan fa shi kanshi uban ne yake gaya wa ɗa, ɗan nan ya je ya duba ya nazari ya shawara, amma dai ga umarnin da aka bashi a cikin barci. Qala, sai ɗan nan take ce mishi ya abati, ya kai mahaifina, ya kai babana, if al ma tu'mar, zartar da umarnin da baka akai naka. Maganar je in yi shawara babu, maganar je in yi tunani babu, an gane ko? If al ma tu'mar, aiwatar da abin da aka baka umarni. To wannan fa shine Annabi Ismail. Don Allah yanzu in ba jin zaɓaɓɓen ɗa ba ne, mahaifinka ya mafarki zai yanka ka a cikin abokai, a ce a kamo ka za a yanka kowa na kallo, kana ga zaka tsaya wani Abubakar?
Wani da ya kai togo.
Wani Abubakar ya kashe gani?
Tsawagen soji kawai bata ya. Ba zai ba.
Ya kashe gani?
Ya kai togo.
Eh? Ya abati fa'al ma tu'mara, zartar da umarnin da baka. Wannan fa shine Annabi Ismail. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Satajiduni insha Allah min as-sabirin, kuma zaka same ni ina cikin masu haƙuri akan hukuncin Allah in Allah ya yarda. Ba za ka same ni ina cikin masu raki ba. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, in Allah ya so kuma zaka same ni cikin masu haƙuri wajen bin dokan Allah. Tunda wannan shine hukuncin Allah, to zan yi haƙuri in bi dokan Allah, duk da cewa a cikin dokan akwai sallama rayuwata, duk da cewa a cikin dokan akwai sallama rayuwata, to na haƙura kaba abin da Allah maɗaukakin sarki ya ka umarni. Irin wannan yaya fa, irin su ne yayan da muke buƙatar haihuwarsu a yau.
An gane ku? Lokacin da babban yaro na, ko in ce wanda yake bin babban, na sa mai suna Ismail. Wata rana na tara family na a ɗaki, sai nake ce musu abin da ya sa na tara ku, sai na kira shi. Ina so zan faɗa dalilin da ya sa na sa maka suna Ismail. Na karanto wai kissar Annabi Ismail da yadda Allah madaukakin sarki ya ambace shi cikin Alƙur'ani, da dinga karanto ayoyin da kuma hikimar ambatan shi a cikin Alƙur'ani. To ni shine abin da ya sa na sa maka suna Ismail, saboda ina so ne ka gaji mai wannan suna, ina so ne ka ɗabi'antu da ɗabi'un mai wannan suna. An gane ku? Saboda shi Allah madaukakin sarki sai da kira shi da suna Sadiq Alwadi. Innahu kana Sadiq Alwadi wa zkur fil kitabi Isma'il innahu kana Sadiq Alwadi. Shi ne in ya alƙawari ba ya saba shi. Makana rasulan nabiya, ya kasance manzo ne kuma annabi. Bayan na gama karanta mishi, mun yi firan dare da iyali mun tattauna akan wannan, sai suke cewa waya za a yi yaro ƙarami irin wannan ka zo kana karanta mishi irin wannan, shi ne ma ya sani. Ce musu a'a, ba ku san me yasa nake karanta mishi, ina so wannan abu ya shiga cikin zuciyar shi don ya san manufata na sa sunan nan. Ina fata an gane da kyau. Kai ma duk sunan da ka sa kana da manufa akan sa su, ko kawai a fim ka gani? Allah taimake ka cewa ko a fim kawai ka gani, eh, ko ka gani ne kawai a fim kai ma ka sa ma ɗanka? An gane ku? Saboda Annabi Ismail ya ce mahaifinsa ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya da ɗan dawa da uban duka suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, ya ma kwantar da shaka domin ya taka wuyan shaka zai yanka, kuma shikenan mai da a duniya, shikenan mai ne da ƙwaya ɗaya a duniya, gashi ya kwantar da shi kuma zai yanka. Shi ne wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi ya azau kadamin yanka. Kai in ba annabawa ba, wannan ƙaramin jarabawa ce. Shikenan mun ɗau ko ƴaƴanka sun kai 10 za ce ka danna ɗanka da kanka ka yanka, kai ko sun kai 100 abu ne mai sauƙi, ballantana shikenan ma za kuma ya kai misali ka fara tunanin kila zai taimake ka a ɓangarorin rayuwa. Yayin da suka miƙa wuya gaba ɗaya suka sallama da ɗan da uban, Allah ce wana daina, sai muka kira shi an ya Ibrahim, muka ce masa ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, haƙiƙa ka gazgata mafarkinka. Qad saddaqta ar-ru'ya, haƙiƙa tabbas ka gazgata mafarkinka. Inna kadhalika najzil muhsinin, lalle kamar yadda muka saka ma Annabi Ibrahim tunda ya aiwatar da abin da aka bashi umarni, muka fanshi wannan ɗana shi, muka fanshe shi da rago, a ce a yanka rago a madadin shi, shi an kuɓutar da shi. Shine ma'ana inna lalle muka zalika kamar yadda muka yi wa Annabi Ibrahim najzil muhsinin, haka muke saka ma dukkan wani mai ihsani. Allah ka sa mu cikin muhsinai. Inna haza, lalle wannan abin da ya faru da Annabi Ibrahim na yanka ɗansa Annabi Ismail, lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan bala'i ne mai mabayyanin bala'i. Ku ji Allah da kansa ne ya kira shi bala'i. Inna haza lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan bala'i ne mabayyanin bala'i. Wai yanzu idan muka kalli nasin nan a haka, da Annabi Ibrahim da aka ba shi wannan umarni ya yanka ɗan shi da ɗan, wai waye ne jaraban shi tafi girma? Me yasa ka ce jarabawa ɗaya fi girma? Na? Za ka shi lahira?
Na goyon bayan kama da surutu.
To dama idan an bashi zai za bashi jan duniya ne? Ai ba na maka musu wuri. Yanzu idan aka bashi zai tsaya, za a bashi jan duniya ne?
Gaskiya zai ba uban.
Me yasa to ga wani ya ce jarabawa uban yafi? Me yasa ka ce jarabawa uban yafi?
Na farko dai shine mai ɗaya a duniya.
Kaji.
Kuma ce a yanka shi.
Ka ji hujjar shi ko? Ya ce jarabawan uban yafi girma saboda shi kenan mai ɗa ƙwaya ɗaya a duniya a lokacin, kuma aka ce yanka shi.
Shi ya yanka shi ya tafi kenan. Ya tafi. Kuma yana duniya.
Ka gani, in ya yanka shi fa ya tafi, kuma shi zai bar shi a duniya ba kowa. Ita kuma wannan fa ya kan mota. Malami, ka ji karatun da ake yi? Allah ya shirya da mu. Ai wannan ba ƙaramin fita, ba ƙaramin bala'i ba ne. Ɗa fa idan ka riga ka shaƙu da shi, idan ya mutu, Allah fa da kansa cewa yi a ma min muslimin, babu wani mutum musulmi ya mutu walahu thalathatun min alwaladi, ‘ya'yansa uku su mutu masa kuma ya shiga wuta, illa tahillatan qasmi, sai dai na warwarewar rantsuwa da Allah cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika. Lokacin da manzo Allah ya wannan karatun fa, cewa duk mutumin da 'ya'ya uku suka mutu masa, ba abin da zai shiga wuta, ba abin da zai shiga aljanna, sai dai mutuwa. In ka gan shi a wuta, sai dai na warware rantsuwa kawai, in zai ketara tun da siradi akan wuta yake tsallaka zuwa aljanna. Sai wata mata ta ce, ya Rasulullahi, har mai guda biyu? Sai manzo Allah ce har mai biyu. Sai wata mata ta biyu, ya Rasulullahi, har mai ɗaya? Sai manzo Allah ya yi dariya. Wannan su malamai suka ce har mai ɗaya, bala'in da zai sa ɗanka fa mutuwa ya fa kai kanka ba mutuwa yi, amma in karin da kaddara kai da Allah ne, Allah saka a aljanna, saboda bala'in ya kai bala'i. Ina kuma wanda kai ne zaka yanka shi da kanka? Ai hakika kowace jarabawa a cikin kowa a cikin su yana cikin jarabawa babba, amma ni a fahimta na jarabawa mahaifin ta fi girma. In za ku gane cewa jarabawa mahaifin ta fi girma, so da yawa iyaye da za ka ba su zaɓi da su su mutu da 'ya'yansu su mutu ne zan zaɓa. Da yawan iyaye da za a ce an ba su zaɓi da kai ka mutu da ɗanka ya mutu.
Ce su su mutu.
An gane ko? Saboda kowa kuma kai ka san ka ɗan taɓa ai. Ko ba kawa? Kuma kai ka ga mustaqbal, ka ga inda ka sa gaba. Shi ko ba san kowa shi ba. Wataƙila wani limamin juma'a ne, wataƙila wani mahaddacin Ƙur'ani ne, wataƙila wani mahaddacin Ƙur'ani da sunna ne. An gane da kyau ai. Wataƙila wani babban mutum ne da duniya za ta amfana da rayuwar shi saboda kai. To haƙiƙa wannan masifin ba ƙarama ba ce, shi yasa Allah da kansa ya ce inna hadha la huwa al-bala'ul mubin. Lalle wannan bala'i ne, mabayyanin bala'i, ma'ana bayyanarsa ba za ta ɓoye ba ga kowa in ya karanta mishi.
Idan an zo maka bi za a maka bi har da yanayin yadda ka koka sai yana raye ne. So idan ka kashe, in ka kai sa'a a Lagos, gara ka gudu. Da ƙarfin da ka gudu ka bashi ka kuma ka
Allah ya kare. Wa fadainahu, sai muka fanshe shi da zibhin azim, da wani abin yanka mai girma. An ce aka kawo mishi katon rago, aka ce ya yanka ragon a madadin ɗansa Ismail. An gane ko? Allah da kansa ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, sai muka bar yabo mai kyau ga 'yan baya ga Annabi Ibrahim. Kai salamun ala Ibrahim.
Inna kadhalika najzil muhsinin. Suratul Safat, aya ta 70, aya ta 101 zuwa ta 100 zuwa ta 107. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه في خطبته صلى الله عليه وسلم يوم العيد، فقام أبو بردة بن دينار فقال: يا رسول الله، والله لقد مسكت قبل أن أخرج إلى الصلاة، وأردت أن اليوم يوم أكل وشرب، فتعجلت وأكلت وأطعمت أهلي وجيراني. رواه البخاري. Wannan hadisi ne Abu Burda ya ce: ya Rasulullah, manzal, wato manzal sallama a cikin huɗu ba su ta ranar iri, yana cikin huɗuba sai Abu Burda ya miƙe, sai ya ce mishi: ya Rasulullah, wallahi na rantsi da Allah. Saboda manzo Allah yana faɗan lokutan layya da dabbobin da ya kamata a yanka da waɗanda ba za a yanka ba. An gane ko? Yana jin haka sai ya miƙe, sai ya ce: ya Rasulullah, wallahi na rantsi da Allah, nasaktu, na yanka dabbata ta layya, qabla an akhruja ila salati, tun ma kafin in fito kama hanyar masallaci, tun kafin in fito ma in tafi kama hanyar masallaci, na riga yanka nawa. Wa arabtu anna al-yawma yawmu akalin wa shurbin, saboda na san cewa yau dai ranar ci da sha ne, ba ranar azumi ba ne. Yau ranar ci ne da sha. Tun da ranar ci da sha ne kawai bari a fara tun da sassafe. Fata ajjaltu, sai na gaggauta, sai na gaggauta, wa akaltu, na ci dabbata, wa at'amtu ahli, kuma na ciyar da iyalina, wa jirani, kuma na san ma makotana. An gane ko? Don kuma kare ya to sai dai a wani hadisi Annabi sallallahu ya ce masa: zaka lahamun qaddamahu ila ahli. Wannan nama ne ka gabatar ma iyalinka, ba ya bari. Eh, shatuka shatu lahamin ake ce masa wata ruwaya, shatuka shatu lahamin, akuyan da ka yanka kafin a tafi masallaci akuyan nama ne, ba akuyan lai ya bari. An gane da kyau ai. Saboda haka je ka nemi wata a matsayin ta ka yanka ka lai da ita. Sai ce: to ya Rasulullah, ina da alaqa, ina da wata kusasshiya, amma kuma shekarun da watannin ta ba su kai ba. Sai manzo sallallahu alaihi ce: to ka je ka yanka ta a madadin wancan. Dan ya ce wannan alaka din, wannan dabban da ke gurin mu, to ita wannan mun fi santa ma saboda manya manyan awakan da ke gidanmu, saboda ta iri ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi ce: to ka je ka yanka ta a madadin wancan da ka yanka. Ashe idan mutum yayi layya, ya yanka layyansa kafin a tafi masallaci, layyan ta yi? Ba ta yi ba. Amma ya ci nama ko bai ci nama ba? Ya ci nama. رواه البخاري ومسلم، واللفظ للبخاري، وأن لفظ البخاري. وقال الشيخ حسام الدين أفانا وغير مضت السنة، ya ce sunna ta shuɗe منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم, tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye, fi tawsi'ati alal ahli, cewa ana bukatun yalwata mai iyali a wannan rana, wa ikramil jiran, ana bukatun girmama makota, wa tasadduqi alal fuqara, ana bukatun sadaukarwa ga ainihin talakawa, yawmal adha, a ranar layya. Mashru'iyyatul udhiyya, wato an shar'anta wato ainihin layya. Ajma'at al-umma ala mashru'iyyatil udhiyya kama dalla alaihi al-kitab wa sunna. Ce malamai sun yi ijma'i akan cewa layya shari'a ce, layya shari'a ce, kamar yadda Qur'ani da sunna suka nuna. Qala ta'ala, Allah ce: fasalli li rabbika, kayi sallah dan ubangijinka. Dan wa za a sallah? Dan ubangijinka. Fasalli li rabbika, kayi sallah ne dan ubangijinka da ya halicce ka. Wanhar, sannan ka soke raƙumarka don Allah. Wanda ce wanhar, ka yanka dabban layyanka don Allah.
Kenan da sallah da layya dan wake, kamar yadda sallah kana yin ta don neman yardan Allah ne, to haka ita ma layya za ka yi ta ne don neman yardan Allah. Ce fa salli li rabbika wanhar, ka yi sallah don Ubangiji da ya halicce ka, sannan ka yanka dabbanka don Allah. Don suke cewa ashe ka bari da sallah take ibada, aka ma yanka ibada ne. Kuna tare da ni? Sai da kausar aya ce. Wal muradu bin nahr fil aya, abin da ake nufi da nahar a wannan aya, ala mashhur, a bisa zance mafi shahara, min al aqwali, daga cikin maganganun malamai, al udhiyya, layya ne. Shine wanhar, ma'ana kai layya. Wanhar kai ne? Kai layya. قال الإمام ابن كثير، ابن كثير يا فدا في معاني النهر، بين معنى النهر أو أن آية في الآية، بعد أن ذكر أقوال العلماء، bayan ya ambaci zantuttukan malamai, sai ce wasahihu alqaulul awwal, amma ingantaccen magana shine zancen farko. Wani zancen farko shine cewa abin da ake nufi shine al-uluhiyya. An gane ko? Annal murada bin nari, lalle abin da ake nufi da suka, zabuhul manasik, shine yanke abin da yanka. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yudhi, manzo Allah ya kasance yana yin layya ila an tawaffahu Allah, har da Allah ya karɓi rayuwar shi. Manzo Allah duk shekara sai ya yi layya har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa kadhalika almuslimuna, haka nan musulmai, yudahuna ba'dahu, suna yin layya bayan manzo Allah sallama ya bar duniya, ila yawmina hadha, har zuwa wannan watan da muke ciki na layya, har zuwa yau ɗin nan musulmai suna yin layya. An gane ko? Tun daga wancan lokacin har zuwa yau mutane suna yin layya. An Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallama ya kasance yudaihi, yana yin layya, bi kabashaini, da dankara dankara raguna guda biyu. Guda guda biyu manya manya. To ma nasar yana yi da irin da yake aqrab, wanda kaushe murda. Gani? Annabi sallama baya yi da wanda kaushi ke tsaye, sai wanda kaushe ne ya murda. Kuma baya yi da baki zalla ko fari zalla, mai baki da fari amla hayyi. Ina ne ke masu ne baki fari da baki, wannan su ne mafi daraja a wajen layya. Ciyama ka je in ka je siyowa, ka duba wanda kawai shi ɗin ya murɗa. Ka gane kyau ai. Ka san da yi ka safin ne murɗa ai ko? Da ka kawon ne ya murɗa, to ya murɗa ne, ya murɗa kuɗi kenan. An gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam raguna biyu yake ne da su, kuma wanda ƙahon su ya murɗe, ko masu tukala, masu fari da baki. Farare ne amma suna da ɗan baki a jikinsu. Kai ma in ka je zaka yi irin wannan zaka nemo, ka ji ko? Malam Kabiru, in zaka so naka irin shi zaka nema. Ko kusa abubuwa baki? Kun san amfanin naman shi? Daɗi. Wallahi. Wallahi ya fi ko wata dabba ka yanka, wallahi wani ya fi kowane daɗi. Naman wannan. Ina fata an gane da kyau. Yawwa, ga mai. Allah ya samu dace. Shi sa in ka da hali kaka sai ƙaramin dabba. A'a, ka duba dan kare ne wanda ya murɗa ƙaho, ƙahon shi ya murɗa. An gane da kyau. Na? Ah, Allah ya samu dace. Ai sun fi sauƙi, sun fi arha su. Manyan ba. Zan ka kalli kuɗin shi, ka kalli kuɗin ƙananan, za ka sun yara. Wa qala, sai ana zai ce, wa ana udaihi bi kabashaini, ni ma na kasance ina yin layyan ne da raguna guda biyu. Yana ya kwaikwayo kenan. To kai fa? Ya kwaikwayi manzon Allah sallama ya ce wa ana udaihi bi kabashaini, ni ma na kasance idan zan yi layya na ina yi ne da raguna guda biyu.
Awal udhiyatu sunnatun wajibatun ala kifaya, ita layya sunna ce wajiba, amma fa wani na ɗauke ma wani, wani na ɗauke ma wani. Idza qama biha ahadun fil baiti, idan mutum ɗaya yayi a cikin gidanka ma ya kafi, kuma ya yanka wani dabban da za ta wadatar, saqatal ismu anil ahli, to zunubi ya faɗa iyalan gidan. An gani? Zunubi ya faɗa kan iyalan gidan. Wala tajibul udhiyya, ku sani layya ba ta zama wajibi illa alal mustati, sai ga wanda yake da iko. Kenan duk wanda yake da iko layya ta zama mishi ne wajibi, wanda kuma bai da iko fa layya ba ta zama masa wajibi ba. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayya ayyuhan nas, inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyya. Manzo sallama ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ala kulli ahli baitin, lallai wajibi ne akan iyalan kowane gida, akan iyalan kowane gida, fi kulli amin, a kuma kowace shekara, udhiyya, sai sun yi layya. Wajibi ne kowane gida sai an yi layya.
Amma misali masu ƙaramin gida ba.
Na'am, shi ne sunan shi?
Sabon gida.
A'a, ko da kai ba Bahaushe ba ne, ku koya mai Hausa kai, ku koya mai Hausa.
Ya fahimci ba su yi ne. Ya fahimci karatu. Yana so zo da maguɗi ne kawai. Ya gane karatu.
Inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyya, lallai wajibi ne akan iyalan kowane gida a kowace shekara sai sun yi layya.
Ko haɗin gwiwa ne ai za a yi.
Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Wa man kana ghayra qadirin ala tadhiyya, wanda ya kasance bai da iko akan layya, bai da iko, wanda ba shi da mene? Wanda ba shi da iko, sakata anhu hukumar wujubi, to hukuncin wajibci ya faɗa akan shi, cewa yanzu layya aure shi dole ne ta faɗi, saboda ka'idar Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kuna tare da ni? An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala man kana lahu si'a wa lam yudayhi fala yaqrabanna musallana. Ibn Majah. Yace Abu Hurairah ya ce lalle manzo sallama ya ce man kana lahu si'a, duk wanda yake da yalwa, duk wanda yake da wadata, kun gane ko, walam yudayhi, sai bai yi layya ba, sai ya ƙi yin layya, fala yaqrabanna musallana, kada ya kuskura ya kusanci masallacinmu, kada ya fara ya bani masallacinmu. Fala yaqrabanna musallana, kada ya fara, kada ya kuskura ya kama hanyar masallacinmu.
Duk wanda ya kama ya
Wurin da ya kama hanya ya kusanci masallaci ko? Shi kuma manzo Allah sallama ya ce kada ya kusanci masallacin mu, kai fara. Eh?
Zare ya zauna a gida.
To in ma dai tafi daji ne kawai tafi daji, amma dai ba masallacin mu ba.
Sai annabi ya mushi wani.
Yawwa.
Kare kusanci
Saboda alama ne na rashin godiya, alama ne na rashin godiya. Allah ya baka ni'ima amma ka kasa godewa Allah akan ni'iman da ya baka. Tunda mun ce ai ya nuna wa Allah nuna wa Allah godiya ne akan abin da Allah ya baka na ni'ima ko? To idan ko rashin yi ko fa kana da hali, rashin godiya ne akan ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya maka.
Rashin godiya.
Wannan hadisi Ibn Majah rawaito shi, Allah ya samu dace. Bima za ta kunu al-udhiyya, to da me za a yi layyan? Yanzu idan na samu talatalan gida na yanka yayi? To akwai kajin turawa ne, na siyo kajin turawa ba na yanka yayi?
Ya ci nama ne.
Na'am?
Ya sheke nama.
To idan na je kuma na siyo biri ba?
Na ba dama.
Biri.
Ba dama ne zuwa mutum da kare.
An gane ko? Wata kunu al-udhiyya bahimatul an'am. Layya tana kasancewa ne daga bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Wa hiya al-iblu, shine raƙumi, wal baqaru da sa, wal ghanamu da tumakai, min ba'anin na daga fararen dabbobi, fararen tumakai, wa ma'azin da kuma jajaye.
Zakariha wa unsaha, namijinta da macenta. Wa likulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ce wa likulli ummatin, kai ga kowace al'umma, ja'alna man sakan, mun sanya mata mayanka wurin aikinta, liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum, dan su rinka ambaton Allah, ala ma razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su da shi, min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima. Suratul Hajji aya ta 34. Wa qawluhu ta'ala, da farin Allah madaukakin sarki, samaniyata azwaj, dabbobin ni'ima nau'i takwas ne. Dabbobin ni'ima nau'i takwas ne. Min ad-da'ani sunaini, daga raguna guda nau'i biyu, namiji da mace. Wa min al-ma'az sunaini, sai kuma tauri, bunsuru kenan ko, namiji su ma nau'i biyu, namiji da mace. Wa qawlu ta'ala, da farar Allah madaukakin sarki, wa min al-ibli ithnaini, an gane, raquma ma nau'i biyu, maza da mata. Wa min al-baqari ithnain, sannan shanu su ma maza da mata. Allah ya sa mu dace. Wannan aya tana cikin suratul An'am, aya ta 143 zuwa 44. Wa tujzu min al-ganami wahidatun anir rajuli wa alihi, amma dabba ɗaya idan mai gida yanka ta wadatar da shi da iyalansa. An gane? Saboda lokacin da zaka yanka, zaka yi bismillah da min yalai, sai ka ce bismillahi Allahumma taqabbal minni wa ala baiti. Ko ka ce bismillahi, bayan jini ya fito kuma ka ce Allahu akbar, sai ka ce Allahumma taqabbal minni wa ala baiti, ya Allah ka karɓa min wannan layyata, Allah da kuma sauran iyalan gidana. An gane?
Ko za ka yanka wuri?
Hmm? A an fi so kowa yanka da kanshi. Ai an fi so ta yanka da kanta macen. Macen ma an fi so ta yanka da kanta.
Wanda za ta yi layya.
Eh. A wa min al-ganami.
Malam, mata fa suna da tsoro, ba za su iya ba gaskiya.
Ni fa na ce maka abin da aka fi shi duk wanda zai yanka da kanshi. Ba an can wani yanka mishi bai yi ba ne. Amma dai ne an fi so mutum yanka da kanshi, kuma ga amma addu'a da shi mutum zai yi ko? In ya yanka, ya bismillah da zai yanka, saboda ƙara fa kulu mimma dhukira rasulullahi alaihi in kuntum bi ayati, to da ka bismillah, sannan kuma in ji ya fito kai kabbara, ka kabbara Allah, sannan suka ga wa Allah, Allahumma taqabbal minni wa ala baiti. Wa min al baq wa min al nani eh wa kama yujzi'u min al baqari, kamar yadda daga sa tana wadatarwa wahida, sa ɗaya, ani sab'a, ga mutum bakwai, wa alihim, da iyalansu. Ya halatta mu bakwai kenan mu haɗa kuɗi sai mu sai sa. Kun gane da kyau? Sai mu layya. An gane da kyau ai. Eh, kenan mu Allah muke sai zan ce Allahumma taqabbal minna wa ahla buyutana. Kun gane da kyau ai. Amma rago mutum ne za su haɗa su sa? A'a. Mutum guda su haɗa su sai akuya? A'a. Amma sa mutum bakwai za su iya haɗuwa su sai sa su yi layya da shi.
Suka ƙetare ma.
An gane ko? Wa min al-ibli wahida, raƙumi ɗaya kuma anil ashara, mutum 10 za su haɗu sai raƙumi su laye da shi. Wa ahlihim, da iyalansu kazalika. Sun haka ce kenan Allahumma taqabbal minna wa ahla buyutana. An gane ko? An Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, kana ar-rajulu fi ahadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam yudayhi bi shati anhu. Wani mutum ya kasance, ko kace mutum ya kasance a zamanin manzon sallama yana yin layya da akuya a shekaran kanshi. An gane kyau? Ya sai rago ya yanka ma kansa, wa an ahli baiti, da kuma iyalan gidansa. Wannan ragon guda ɗaya shine nashi, kuma shine nawa na iyalan gidansa. Fa ya'kuluna, za su ci, wa yut'imuna, za kuma wato su ciyar, za su ci kuma za su ciyar. Summa tabahan nasu, sannan kuma za su rinka ba wa mutane, mutane suna yin murna da samuwar su. Fasara kama tara, summa tabahan nasu, sannan mutane suka fara wato alfahari. An gane ko? Fasara kama tara, sai abin ya zama kamar yadda kake gani. Da ka'ida idan aka yi ai haramun ne ma na mai wuce kwana 3.
Kwama duk yadda za a yi sai dai ka raba mutane. Eh. Daga baya da musulunci ya ƙarfi na musulmai sun yi yawa, shi sai annabi saki wannan ƙofa, asa ɗauke wannan dokar. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Abbas radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam fi safari, ce mun kasance tare da manzon Allah a halin tafiya. Fa dar al adha, sai ranar da ya tazo, fashtarakna fil jazur an ashara, sai muka haɗu mu 10 muka sai raƙumi, wal baqara an saba, mutum bakwai kuma su sisa, haka muka rinka haɗuwa, mutum 10 su sai ne raƙumi, mutum bakwai sai sa. Kun ga a halin tafiya suke, amma sai suka yi layya a halin me tafiya. Ya kace gani waɗannan in suka zauna gida, wanda yake a halin tafiya ya sai ya sun haɗa kuɗi sun sai raƙumi sun yanka, ya kace gani suna zauna a gida ne?
Kowa zai nashi.
Allah ya samu dace. Wa yufaddilu fil udhiya al-ghanam, amma ana fifita wato ainihin ƙananan dabbobi a wajen layya. An gani? Wa min al-ghanami, daga cikin ƙananan dabbobin kuma al-kabashul aqran al-abyad, ana samun al-kabashul aqran, wato kabash, ragon da yake mai ƙaho, kamar dan ƙaho. An gani? Yawwa. Al-abyad kuma fari, allazi yuqariduhu sawadu, wanda kuma yana da ɗan baki, fari wanda ke da ɗan baki. An gane ku? Haula ainihi wa qiyamihi, ɗan bakin nan akwai wannan baki bakin a gefen idon shi, sannan kuma akwai a gefen wato ainihin kafafunsa. An gane? Nan ɗinsa da nan ɗinsa da nan da nan da kuma gefen idonsa.
Wannan karatu.
Yankan batta sunan shi kenan? To ka ji mara gaba irin yana ka shigo.
Wala ai mun ka je ma ni wannan.
Eh? Yawa. Ka ce ne?
Ai sai mutane wasu sun muna na ma zato, masu yi tunanin ko akwai dan wani abu ne da za a yi dai.
A wanda ba su da karatu kenan.
Yan mara suka.
Ni yanzu idan kuɗi na ya kai, ci irin zan nema. Kuma zan iya bin kasuwanni 10 ina neman shi. Ina gama wannan sai na samu shi. Summa al-baqaru, sannan sa. Summa al-ib'a wal iblu, sai kuma raƙumi. An Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallama amara bi kabshaini aqran. Manzon sallama yayi umarni da a kawo masa raguna guda biyu waɗanda suke masu burɗaɗɗen ƙaho. Ya ɗau fi sawaji wa yadrubu fi sawaji, yana duka a cikin taro, mana ko an tara mutane ko dabbobi zai kai duka.
Sai ka duka da.
Ba ta gane, zai kai duka.
Ya kai ke.
Rago ya kai rago ke.
Jarumi ne. Ba san.
Allah ya ji ai wa yadrubu fi sawaji, kuma yana kallo a cikin taro, komai taro shi ba firgita shi.
Da ta wuri.
Da tuci. An gane?
Ya zabura nan ya zabura.
Zabar ne yawa. Wannan irin shi ake so.
Lafiya ya ishe.
Fa'utiya bihi, sai aka zo da shi ga Annabi sallama li yudayhiya bihi, domin ya daye da shi. Fa qala laha, sai ya ce mata ya Aisha, ya ke Aisha, halummi mudiya, mudiya, halummi al-mudiya, kawo mu muka. Ce ne al-mudiya, kawo mu wuka. Sun maƙala, sai ce isha fiha bi hajarin, wasata a dutse, wasata a dutse. Ashe ba a zuwa dinga a ta gajirawa, a ta gajirawa, a wasata a gaban dabba ake wasawa kuma a'a, can gefe za kuma ka je ka wasata. Wata ranar Umar ɗan Khattab ya ga wani yaro yana wasa wuka a gaban dabba, ce kai ta koma gefe can, za ka kashe ta sau biyu ne? Kana so ne ka kashe ta sau nawa?
So biyu.
Sau biyu. To ka dinga kuma kana wasa a gabanta, tun abin kawai ka kashe ta. Allah ya samu dace. Fa fa'alat, sai Aisha ta aikata, ta yi kenan ta wasa wukan. Summa akazaha, sannan sai manzo Allah ya karɓo wukan nan, wa akaza al-kabsha, Ya karɓi ragon nan, fa ajahu fa arja'ahu, ya kwantar da shi, fa arja'ahu, ya kwantar da shi, thumma zabahahu, sannan yanka shi. Summa qala, sannan ya ce lokacin yankawa, bismillahi, da sunan Allah nake yanka wannan dabba tawa, Allahumma taqabbal min Muhammad, ya Allah ka karɓi wannan layya daga Annabi Muhammad, wa ali Muhammad, Allah ka karɓa daga iyalan Annabi Muhammad, wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karɓa wa al'ummar Annabi Muhammad. Summa dhaha bihi, sannan ya yanka shi, ya yi shi. Kenan duk wanda ya samu damar yin layya ba a cikin al'ummar manzon Allah, to manzon Allah ya yi da shi.
Masha Allah.
Dole ne ba wanda ya ƙi ba, ba wanda ya ƙi ba malam.
Bai samu damar yi ba.
Kamar dai kai kawo ne a wanda ba a ganka.
Wane ya ma Allah.
رواه مسلم. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين اقرن فهيم يأكل في سواد ويمشي في سواد وينظر في سواد. Abin da zai rasu manzon sallama yayi niyya da raƙuma da wato raguna guda biyu wanda suke masu ƙaho, ƙaho kuma da ke fahim ya karkace, ya karkace. An yi aqrana fahim, ƙaho mai ƙaho ko ƙahon ya ne ya karkace, me yake ya lankwashe ke bai da ƙahon ya murɗe. An gane ko? Ya akulu fi sawadi, shi fa wannan ragon yana ci a cikin taro, a cikin taron dabbobi ko taron mutane ci abinci, ba wani zai hana shi. Duk wanda ya ji yana ne ya dace shi ya kara irin shi. Yanzu kuna da irin wannan za ta hangi kamar nawa?
600 ne. Miliyan 2 ne.
A hawa sai ka ce sa?
Malam ya sa nan miliyan 1 da rage Allah.
Allah ya hore mana.
Amin ya Allah.
Wa yamshi fi sawadi, kuma yana tafiya a cikin taro. Wa yanzuru fi sawadi, kuma yana kallo a cikin taro. Ma'ana shi taro ba ya firgita shi. Ka san idan rago ya kai rago ba taron jama'a, a sai ka yana kai duka wallahi a cikin ku, sai dai kuka wuce, rasa yin wuce. Amma in ka ga rago yana fita a guje, ayya, wani ɗan rago ka shi yayi. Rawahu Abu Dawud Ibn Majah. Ma yujzi'u wa la yujzi'u fil udhiyya, abin da ke wadatuwa a wajen layya, ma'ana dabbar da ke wadatarwa a layya da ita, kai ne dama kai duk lokaci aikin gari. Wa ma la yujzi'u fil udhiyya, da kuma abin da bai wadatar ba a wajen layya. Wa inna ma yujzi'u min al-baha'im fil udhiyya al-juz'u min al-ba'd, abin da ke wadatarwa kawai a wajen layya, to za a samu al-juz'u min al-ba'd, kusasshe tattirna, idan rago ne tattirna kusasshe shine aljaza. Wa faniyu min ghairihi, kuma ne mai saniyi ne, an gane ko, daga waninsa. Wa faniyu, abin da ake ce ma faniyu, huwa al-musillu, shine wato shekara yin rago. Huwa fi shi abin da ake ce masa saniyi a rago ko tinkiya, ma Aufa nisfa sana, shi ne wanda ya cika rabin shekara, shi ne saniyi in dai a rago ne ko tinkiya, fa aksara ko sama da haka. Wa fil ma'azi, amma a cikin bunsuru, ma Aufa sanatan kamila, sai wanda ya cika shekara ɗaya banban. In dai bunsuru ne sai ya cika ne, sai ya cika shekara ɗaya gwangwan, fa aksara kuma sama da haka. Wa fil baqari, amma a cikin sa idan aka ci ana neman samiyi, ma Aufa sanataini, shine san da ta haɗa shekara 2, sai haɗa shekara na, sai sannan ya haɗa shekara 2 sannan ya zama tsamini. Wanda kala fi thalita, ya shiga ta uku, sai ya haɗa shekara 2 gwangwan, ya shiga na uku, inda ya sa ne za ka yi da shi. Wa fil ibli, amma a cikin raƙumi, ma Aufa arba'a sanawatin, shi ne wanda ya cika shekara 4 gwangwan, shi ne samini, ya haɗa shekara na huɗu. Wala kala fil khamisa, ya shiga ta biyar.
An Jabir radiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la tazbahu illa musinna. Jabir ya ce manzon Allah sallama ya ce la tazbahu, kada ku kuskura ku yanka dabba a wajen layya, illa musinna, sai shekarariya. Sai ne shekarariya, sai musinna. Illa an ya'sura alaikum, sai in hakan ya wahala gare ku, an nema an nema ba a samu ba, fa tazbahu jaza'atun min at-ta'i, sai a yanka kosasshen rago, sai ga tattirnin rago kosasshe. Rawahu Muslim wa sawu al-hafiz fi al-Fath. Qala an-Nawawi, wa Nawawi ya ce qad ajma'at al-umma, al-umma ta yi ijma'i, kalmar ta ya haɗu, ala annahu laysa ala zahirihi, cewa ba ana ɗaukar wannan musulmi ɗin a zahirinsa ba ne, la'anna al-jamhur, domin jamhur, yujawwizuna al-jaz'a min ad-da'ni ma'a wujudi ghairihi wa adami, suna halatta idan aka samu ƙosasshe tattirna daga ainihin rago ko cinkiya, ma'a wujudi ghairihi, tare da samun wurinsa, ga wani ma sai aka ci a ɗauki wani ajiya da shi, wa adami, ko lokacin da aka rasa shi. Sharh Muslim. Wa fi hadha ma'ana an Mujahid bin Mas'ud, a cikin wannan ma'ana ne kuma Mujahid bin Mas'ud wato yake cewa Annabi sallama ya ce innal jaza'a min ad-da'ani, lalle tattirna daga cikin raguna, yuwaffi mimma yuwaffi min thaniyu, shine sai ya cika abin da sani ya cika min ma'azi na ainihin wato tayi. Rawahu Abu Dawud. Wala yuzuru udhiyya fi udhiyya arba'atu, akwai dabbobi huɗu kuma da ba a yin layya da su ba, su in kai da su layya ba ta wadatar ba. Fal ula, na farko, al'aura zahiratul aure, mai ido ɗaya, hararagarki, wanda kun hararagarki wata ya bayyana, wannan ba za a yi layya da ita ba dan tana da illa. Wa hiya allati la tabsuru bi ida ainaiha, ita ce wanda ba ta gani da idon ta ɗaya. Duk dabbar da ba ta gani da ido ɗaya, ɗaya ɗaya take gani, ba za a yi layya da ita ba, ko da lafiyar talau fa. Fal umya min babi aula. To ka gama kauniya ita ta dace kenan a hana tsoyarewa. Idan an hana a laye da ido ɗaya, to ka gama kauniya kuma ta fi cewa ne ba a hana yin laye da ita. والثانية na biyu, al'arja, gurguwa ne, gurguwa zahiratul araji, wanda gurguntakan da yana bayyana, da an ganta ko za a gane tana ne tana dingisawa. Wa hiya allati ta'awwaju fi mashiyatiha, ita ce wanda tana karkacewa a cikin tafiyanta, shine ta'awwaju, tana tafiya tana ne tana karkacewa, ta tafiya a siti. Fal maqtu'ati rijli min babi aula. To kaga wanda take gutsararren kafa, ai ta fice ta ma a hana ku. In wanda kawai tana dingisawa an hana yin laye da ita, ya kake ganin wanda kuma ita an yanke kafan ma gutsar take? Kaga ita ne ta fi dacewa a hana ku. والرابعة والثالثة نوكو المريضة، mara lafiya, zahiratul marad, wanda rashin lafiyanta ya bayyana. An gane ku? Duk mara lafiya wanda rashin lafiyanta ya bari, ita ba za a yi da ita ba sai lafiyayya. Wa hiya allati zahara fi marad, ita ce wanda rashin lafiya ya bayyana a jikinta. Wallati la yaqfi alil nas, wanda ita ba ta wadatuwa, wato ba ta ɓoyuwa da mutane, ma'ana ita illan ta baya ɓoyuwa ga mutane rashin lafiyarta. Warabi'a, na huɗu, al ajfa, ramanniya, namanta da kuɗin ta wajen saye an samu naƙasu shadid, an samu naƙasa mai girma, ta waya mai yawa, mai tsanani. An barra qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam: arba'un la tujzi'u fil adahi. Manzo Allah ce dabbobi guda huɗu su ba sa wadatarwa a wajen layya, ma'ana in aka yi layya da su, layya ba ta wadatar ba. Al'aura albayyinu auruha, al'aura mai iri ɗaya, albayyinu auruha, wanda wato idan ɗayan ta ɗaya, wato ciwon, wato rashin idon ɗaya ya riga ya bayyana, kowa ya santa. Wal marida, sai mara lafiya, albayyinu mardaha, wanda rashin lafiyarta ya bayyana. Wal arja, sai gurguwa, albayyinu dal'uha, wanda wato gurguntakanta ya riga ya bayyana ƙawa. Wal ajfa, sai ramanniya, allati ya tunqa.
Wai malam, wanda ita tana wanda gani fa.
Ibrahim ta ba ai na ƙasa ce, ai na ƙasa ce. Ina ce kai kaga wanda kafar shi a wandare lafiya ne ko na ƙasa shi ne? Na'am. Sai kuma wato ainihin al'ajifa ramannin da alati la tunqa la tunqi, wanda ba ta da mai, ba ta da mai, wanda ba ta da mai, ba ta da nama. An gane ku? Ka san idan saniya ta rashin lafiya ko dabba ya rashin lafiya, man jikin shi ya tafi, to za ka tarar ko da ga naman ya taru, amma za ka samu naman ba mai ba ko test ba bai da shi, saboda ba ne ba da mai a tare da shi. Wato kurahu dhahiya bil bahaimi zawati uyub, an karanta yin layya da dabbobi ma'abota aibi, ma'abota aibi, allati la tu'affaru fil lahmi, wanda wannan kuma aibin ba ta tasiri a cikin nama ba. Aibin da ba zai tasiri a naman ba, to shi makaruhi. Akwai aibi amma aibin ba zai taɓa naman ba, wannan makaruhi ne. Kun ga idan akwai aibi, aibi zai taɓa naman, ya zama haramun. Idan akwai aibi a tare da ita amma kuma aibin nata ba zai taɓa naman, makaruhi. Wala fi thaman, sannan ba zai taɓa kuɗin ta ban an kai ta kasuwa. Wa hiya kathiratun, wannan ita ce kuma tafiya a cikin dabbobi. Duk ɗaya dabba da ba ta da me, ba ta da wata illa. An gane ku? An ɗora shi ne? Ya warke tangaran? Ba a ɗingishi? Lafiya lau. Na ne. Wani na daga cikinsu dabbobin da aka karhanta yin aiki da su, wato yin laye da su, saboda akwai illa ko suna, amma kuma illa ba za ta shafi naman ba. Asharqa, ya ce akwai asharqa. Asharqa wa hiya mashkukatul udhun, ita ne mai yankakken kunni, mai tsagaggen kunni. Tsagan kunni ta taɓa naman ta, amma ya taɓa darajar ta a kasuwa ne wajen laye ne. Kun gane ko?
Ko da baya jini.
Ko da baya jini. Ko da baya jini.
Amma idan an zo wajen danne shekari fa, an zo wajen danne shi a shekari fa.
Ne.
Shi gaban an zo wajen yanka shi a zo danne shekari.
Sai a canza wani in akwai.
Malam, ka san Fulani kan shaida.
Eh. Shi ne ce ai kaga illa ne, abin bai taɓa naman ba, to wannan makaruhi ne amfani da ita, alayya da ita. To, ina ne? Wal haula, sai kuma al haula'u allati fi aina hiwar, wanda idan ta akwai illa a irin illan da ke ido, zai taɓa naman ta? Okay, kamar makaruhi ne aiki da ita. Allati sannan wal amsha, sai kuma al amsha allati yasiru dam'uha, wanda ma'a dha'fil basar, wanda hawaye yana fita idanunta kuma idan ganinta ya ƙasa. Tana hawaye, in kaga dabba tana hawaye, alamar lafiya ne ko illa? To amma wanda zai taɓa namanta? An gane kin? Shine ma'ana ma'a dha'fil basar, tare da raunin ido. Wal kharqa, sannan kuma sai al qarqa allati fi udhuniha qarqun, wanda akwai tsago a kunninta. Wa huwa thaqafun, wato shine huji mustajir wanda yake a kewaye, wanda galibi shida ne ake yi ko. Wal batara, sannan ba za a yi da batara'u ba, allati la zamba laha, la zanaba laha kirkatan, wanda ita a halittar ta bata da bindi. Dan gane ko? Ita ce ne batara. Albatara'u ita ce dabban da aka halice ta ba ne ba bindi, aw maqtu'a, ko kuma an yanke bindin, ko an halice ta ba bindi ko an yanke bindin, wannan ma duk makaruhi ne amfani da ita. Tunda bai taɓa naman ba. An Ali radiyallahu anhu qala amarana Rasul sallama an nastashrifa al-ayna wal udhna. Manzo Allah ya umarce mu mu rinka duba ido kuma duba kunni idan an je sayan dabban laya. Manzo Allah ya ba ku umarni ku duba ina? Ku duba ido, ku duba ina kuma kunni. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah. Wal istishraf fil hadith huwa al-bahs.
Istishraf a hadisin shine bincike, a bincika kunni, a bincika ido. Wa ta'ammulu fil udhiyya, wato a lura a wajen layya, hatta la yaqa fiha aibun khafi, har kada a samu wani aibi boyayye a jikin dabbar. Ba a so a samu wani aibi boyayye balle ko bayyananne. Aw naqasun gaira jali, ko kuma a samu wani naƙasa, wannan naƙasan kuma ba babba ba, duk ba a buƙata. Wa in wujida, idan aka samu wani naƙasan fa huwa makruh, to an karanta yin aiki da wannan dabban. Wa in kana aibu aw naqas, ko da aibin nan ya kasance ko wannan tawayan ya kasance min al arba'a al mazkura, daga cikin wannan nau'in guda huɗu da muka ambata min hadisi Barra, a cikin wannan dabbobin na hadisin Barra ɗin nan, wala yasuru ulahiyya biha, to layyar ita baya halatta. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah mu roƙonka bukatun mu alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu alkhairi. Wanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji musu da gafara, Allah ka fi musu kurakuran su, Allah ka shigar da su cikin aljannar firdausi. Allah waɗanda muke tare da su, Allah ka wani ikon kyautata musu, Allah ka sa mu farin cikin rayuwarsu. Allah muna roƙonka zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah wannan damuna da muke ciki, Allah muna roƙonka ka sauka mana da alkhairi. Alkhairin da ke cikin wannan damuna, Allah ka haɗa mu da shi. Alkhairin da ke cikin wannan damuna, Allah ka haɗa mu da shi. Fitintunin da ke cikin wannan damuna, Allah ka kare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.